Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yare ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi, kai ne mai kunnen ƙashi, shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, bai ƙyale ma.
Nura, wato gaskiya bisa billahi ka bani mamaki. Ba kuma ni ba, har 'yan uwana ka ba mu mamaki. In har haka ake amana, to ina ganin cewar an ci mana amana. Kuma ba mu taɓa zaton wannan abin daga gare ka ba. Duk 'yan uwana ka ba su kunya wallahi. A ce saboda yadda da aka yi mahaifinmu ya ɗauke ka ya je ya saka ka a shagonsa a kasuwa wanda yake zuciyarsa, inda dukiyarsa take, domin ka zama masa ido. Ko me zai faru kana nan gurin, amma da kai za a haɗu a cinye masa dukiya, a almubazzarantar da kaya, sannan a talauta shagon. Har ka bari wannan yaron Usman ya zo ya iya ribatar ka, a ce an haɗa kai da kai an je an samu an wawashe wa gaba ɗaya mahaifinmu dukiyarsa ta shago. Gaskiya bisa billahi ka ba mu kunya wallahi tallahi, mun yi Allah wadai da halinka. Kuma in dai haka ake amana, gaskiya bisa billahi za a guji yin amana da mutane da yawa yanzu a rayuwa. Me ya zafi haka? Tun ina ƙasar waje nake sanin cewar kana da amana. Lokacin da baba ya ce da ni za ka zauna a cikin shago, ni na bashi go na ƙara masa ƙarfin gwiwa. Amma sai yanzu za ka tabbatar mana cewa Usman, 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 Usman ƙaramin alhaki shi zai ribaci zuciyarka har a aika ta wannan mummunan aikin, a yashe masa shago, a saboda rayuwarsa.
Alhaji Abba, ba ku fahimce ni ba ne. Iyayi na nayi wajen ganin na doshe duk wata ɓaraka da Usman zai yi amfani da wannan damar ya ɓannatar da dukiyar mahaifinku. Amma da yake sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, sai da yi iyayi ya ga ya bankara, ya faɗi min baƙaƙen maganan duk da ya fito daga bakinsa saboda in ba shi dama da zai yi abin da ya ga dama a cikin zuciyarsa. Na yi iyayena wajen ganin bai samu dama yadda yake so. Ƙarshe ma kasuwan sai da ta koma tsatsaya cak ba ciniki, ya koma yana ɗaukan kaya yana ba 'yan matan akan su je su siyar a maƙota. To ya zan yi da shi?
Ka da Allah gafara, ba surutu na ce da kai ka zo kai mu ba kaji. Duk dalilanka me yasa lokacin me yasa baka gaya wa Alhaji ba?
Alhaji hau ofis na tashi na tafi ta ƙasar ta garin nan, na je na sanar da shi halin da ake ciki saboda amanan da ya danƙa mu. Na kuma sanar da shi har gida, sai da ya zo ya walakanta ne, ya ci mutunci na akan na je na gaya ma Alhaji abin da yake faruwa da dukiyarsa.
Ni ka sanar da ni?
Ai kai lokacin baka ƙasan nan, kana ƙasan waje.
Ina ƙasar waje, ba ni da waya ne? Ba za ka iya texting ina ba ne? Ka gaya min in ya so ni ai na san duk irin matakin da zan iya ɗauka, har hukuma zan iya saka a ciki.
Wayar ka ba ta shiga saboda dalilin abin da nake saka a wayata baya wuce ₦200.
To shikenan, ai yanzu ya
International code kuma babban harka ce.
To ai gashi nan ya durƙusar da ku gaba ɗaya.
Ni yanzu haka abin da za a ɗora a gidana ma babu. Kiran da kai mun ka ce in zo nan mu haɗu da kai, ni tunani ne ma za ka ce ga wani abu tun da ka san ga halin da ake.
To ai gashi nan ka bari Usman yanzu ya koya ma maula. Ni ba kiran ka ne domin in baka wani abu ba, kiran ka ne in gaya maka abin da ke cikin zuciyata. Ba ruwana da wani sanwar gidanka ko kaza. Lokacin da kuke cin kaji sani ne.
Ni dai abin da zan ce a nan, Allah ya wuci zuciyanku, amma iyayi na iyayi kuma ko kai ne ba za ka iya da Usman ba, sai dai Allah iya da shi.
Tafi ka ban guri.
Yanzu ba zan samu komai ba a wajenka?
Na ce tafi ka ban guri ko?
Ina son ka sani ni ban ci amanar mahaifinku ba. In ma da wannan tunanin a zuciyanku gara ya bari.
Ai gashi nan. Yana tafiya kamar zai tusa.
Abdul, akwai matsala. Na ji daɗin zuwanka, kuma inda baka zo ba ma ni zan je in same ka. Abdul, akwai wata wuta da ta taso gaskiya, wato gobara daga Allah.
Subhanallah.
Shi yasa na zo in nemi shawararka, in ji abin da za ka ɗora na akai da ta inda ya kamata a fara. Abdul, tsakanina da Alhaji ne. Alhaji ya kawo mini wannan ɗan ɗan uwansa, wani yaro wai Usman, haka yake kamar dai wani bugun juma'a haka yake. Ina nan ana cewa wai kunnen ƙashi ne da shi ko na rodi, to ni dai ban san haka yake ba sai a wannan karan da ta haɗa mu. Shi Usman an kawon shi, ni kuma na riƙe shi tsakani da Allah matsayin kamar ɗan Alhaji. To ashe shi yana da wani ƙulli a ransa. Shi kuma Alhaji bai bani a buɗe cewar yaron nan bugun juma'a ba ne. Na sa shi a cikin kanti, yaron nan sai amfani da lokutan da bana zuwa kasuwa yake ɗibar kaya yi yanda yake so, ya ɗebi kuɗi, abubuwa dai ba kyan ba jin ba daɗin ji. A ƙarshe dai shi wannan yaron Usman mai kunnen ƙashi ya karɓi makullin sito daga hannun abokin zamansa tsawon kwana 7 ban sani ba. Kuma a gabar da muka sauke wasu kwantenoni guda biyu. To yanzu dai in taƙaice maka magana, an nemi wasu mazan kuɗi miliyoyin da yawa. To abin da nake fahimta, shi Alhaji kamar yana neman gayyata watse ni da shi. To ni kuma sai nake ga in an bujiro min ta haka kamar an zaluncen ko da ƙwaruwa. Duba da irin shekarun da na ɗauka da Alhaji ne masa wahala, iyakaci ya tura 'ya'yansa su tafi Turai karatu, ni dai ni ne akan dukiya, ni nake nema ta. In taƙaice maka magana dai, na zo ne in ji abin da za ka ban shawara akan wannan guguwar da ta taso mini.
Duk na ji bayananka, kuma dole hankalinka ya tashi ba don komai ba saboda yanzu kaga kai kana kan wata gaba da kai ma kake so a yaye ka a cikin wannan sabga da kuke da Alhaji tsawon kusan shekara 30. To amma ni a shawarar da zan baka yanzu, duk hanyar da ya kamata ka bi wajen ya za ka yi ka shiga jikin shi wannan yaron.
Ni ma zargin da nake kenan.
Idan ka shiga jikinsa za ka samu wasu bayanan sirri, ko kuma idan ka san yana hulɗa da wasu, misali ko yana hulɗa da wani abokai ko mata, tunda ka san yanayin, so ka shige su ka samu wasu bayanan sirri. Na tabbatar abin da ya ɗiba bai ci a ce yanzu ya salwantar da su ba, saboda idan kai haka za ka samu hanyar da za ka wanke kanka wajen Alhaji ya tabbatar cewa ba da gaske aka salwantar mai da dukiya ba, kuma kai ma ka samu damar da za ka samu damar a ɗan yaye ka kai ma ka tsira. Saboda idan haka ta faru, kaga kai biyu babu, ka yi shekara 30 kana wa mutum bauta lokacin da ya kamata a ce an yaye ka kai ma ka tsira da wani shagon, kuma yanzu an sallame ka, kaga ai abin ba nasara.
To amma ban tari numfashinka ba, a haɗuwa da ne da shi ta ƙarshe a wani hotel, kace-kace muka yi da shi, don in ban da wannan ɗagan hankalin da Alhaji ba zan ƙara saurararsa ba. To amma wannan shawarar taka ita ma mafita ce, kuma ka san su kuɗi ai wawaye ne, tunda harkar mata isa a gaba kowace da sunayen da ike ba su. Hotel fa mai tsada irin na garin Kano na gan shi fa da wai menene material ko lace haka yana yawo da 'yan mata, abin babu tsari. To amma shawarar da ka bayar ba zan sauka daga kanta ba. Dama shi amfanin aboki na gari kenan. Idan kai ya kulle ka samu wanda ka nutsu da shi kake ga in ya gaya ma za ka samu wasu hujjoji.
Gaskiya ne.
Kuma na nutsu da kai din gashi ka ban shawara.
Alhamdulillah.
In Allah ya yarda zan yi abin da zan yi ta hikima.
Yawwa.
In samu Usman din.
Shine.
In ji abin da yake.
To Allah ya sa
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka kuma abin da yake akwai zaka ji.
Yawwa, to Allah ya sa.
Nagode Abdul.
Nagode ƙwarai.
Duniya ta taimaka ɗauri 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 ɗaurin goro, sai taimaka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai taimaka ɗaurin goro.
Ke, kun kwashe kayanku daga gidan Deko?
Ga su ma muna tafe da su.
To idan na koma gidan na je na ga wani abu, sai na bankawa kayayyakin ku wuta. Ba ruwana, wallahi ba ruwana, sai kun kwashe kayanku har da kai. Ba ruwana da yawon da kuke yi na neman inda za ku je ku zauna.
Ba ruwana da wahalar ku, ba abin da imin zafi da ku, ko ku rayu ko ku mutu duk bai shafe ni ba. Menene ya shafe ni? Rayuwar kaina. Menene ya dame ni? Kaina na fi so da kowa. Barin gaya miki. Kuma yanzu idan na je gidan nan, ina ce da kun kwashe kayan ku dai ko?
Eh, ga su ma muna tafe da su.
Yakwa, dan ina zuwa gidan in na ga wani karikicen ku wani waye, wallahi sai ne muku tsiya. Ba abin da zai hana ban je na kyatta ashana ko fetur na cinna muku wuta da kayayyakin ku ba. Ku je duk inda za ku je ku zauna, ku je ku zauna. Ko a yabe ni ko a zage ni duk ba zai dame ni ba. Tun kafin mutum i zage ni sai da na zage kaina. Bare kar wani ma i zage ni in ji ciwo. Ba ruwana da rayuwar wani, ba abin da imin zafi da wani. Kuma kan ka yabe ni sai da na yabi kaina. Shi ma da in ma mutum ya yabe ni, oho dai na yabi kaina. Bari in gaya muku.
To, Allah ya ba da haƙuri.
Wannan ɗanki ne? Kar ka ƙara kallo na. Daina kallo na. Wannan yaron in ka ƙara kallo na yana gaure ka da mari.
Na kallon sa.
Amma wannan yaron duk yadda aka iya shan kodin.
A'a, Allah ya sauwaƙe, Allah raba shi da kodin, bakin ka ya sami ɗanyen kashi.
To wani abu ne kodin ɗin? Ba wasai ake ji ba? Ai matsalar ku kenan al'ummar mu. Babu manufa mai kyau. Kulli yaumin a abu ɗaya muke ta tafiya, kawai haka muke, kawai rawul muke a waje ɗaya. Ai ta haihuwa ƴaƴaye. Me isa? Rashin tsarin rayuwa. Ita kuma rayuwa dole sai ka tsara ta. Addini yana da tsari, addini ba ci barkatai ba ne. Ka tafi ka je ka yi aure, ɗaya a kwanar Jajira, ɗaya a Rijiyar Zaki, ɗaya a Rijiyar Lemo, ɗaya a Mutara. Can an zuba far huɗu, can an zuba far takwas. Ka zo ka tattara ƴaƴayenka, can huɗu, can uku, can biyar. Ta yaya in ka mutu ƴaƴanka kansu zai haɗu? Ba yadda za a yi ka haɗa kan ƴaƴanka. A ta rigimar gado, wani ma ya je ya samu ya buga wani wuƙa a martabar cikinsa.
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro. Sai ta
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai!
To, ka dai ji abin da ya faru. Yayi zuwan farko ya ce zai da, ban tunanin zai zo ya hakan ba.
Kai!
Zuwa na biyun shine ya zo ya ɓaɓɓalle mana labulaye, ya ɓaɓɓalle kwanukan gidan. Ya waɗo da wata sif a kafaɗa tana nan tana jinya, ya kama yaran nan marayu ya daka. Wata ma tana ban ɗaki ya bi ta. Ya je mata ta ci jara a can. Ni dai tun da nake ban taɓa ganin tashin hankali irin wannan ba. Ban taɓa gani ba. Ga ƙaddara gidan haya, ga marayu, ga talauci, da me za a ji? Shine na ce bari mu zo a taimaka mana saboda Allah da manzansa.
To in ba shashanci ba, ko mai gidan hayar shi zai zo ya musu wannan cin mutuncin, ko na ce ya muku wannan cin mutuncin?
To, kuɗin mu ma ba ƙarewa yayi ba.
Au?
Kuɗin mu ma bai ƙare ba, aka zo aka yi mana wannan cin mutunci.
Lalle bai san doka ba kenan. Yanzu to daga nan ina za ku je tukun?
Ba inda za mu je, da muna da gurin zuwa ai ba za mu zo nan ba.
Hai. Ana yaƙi, ana ga yaƙi, ana ga ƙura kuma. To yanzu hai, amma babu komai, ai hanya Allah ta fi ta cali yawa. Ku zo mu abun nan, ku mu je, ku taho, ɗauko kayan, ɗauko ku zo mu.
Mu je.
Wai, wai, ya isa, ya isa. Kashe motar nan kai.
Fito. Kai, kashe motar nan. Baki ji daɗin rayuwarki ba. Kuna bani mamaki mutane wallahi, al'umma, yadda kuke shantakewa a rayuwa a abin da ba naka ba. In haya ce sai mutum ya gama wulakanci wulakanci sannan a baka kuɗin haya. Ka shekara ɗaya a gidan haya, ba ka san fa ba naka ba ne gidan. Ba za ka tanadi daga kan ne in samun ka 2,000 ne kullum, ka riƙa yage ₦200 ko 300. Ka san ana bin ka bashin shekara, amma masai masai sai an kwashe wa ɗan haya. Masai ɗan haya ba zai ma fenti ba, ɗan haya wani da ta ƙyaure ba zai ma ba. In an magana sai a ce ai rayuwa ce, ku ta jawo masifa. Shi yasa gashi nan al'ummar mu kullun zubewa muke yi, ba tsari. Saboda haka ki je ki kwashe kayanki yanzu, kafata kafa ki daga cikin wannan gidan in kina son zaman lafiya, ko kuma in miki wulakanci ba ni da mutunci.
Kwantar da hankalinka, dama na kwashe kayana, abin da ya rage ma ba mai yawa ba ne. Ba ka gani da mai mota ba?
Eh, na ga mai mota.
Ka bi ka da hankalinka, kana ta masifa, kana ta bala'i.
Dole in tada hankali, gidanku ne? Ko sanda aka gina gidan kin sa wani abu a ciki?
Allah ya shirya.
Wannan ke ba ƙaramin aiki na ba ne in tattaka kiyasan. Ba ruwana da makina wai kina da aure. Ni ma ina da auren, ai dan aure ne ni ma. So nawa na tattaka wata matar aure a Jakara? Me yi min zafi? Gafara can da Allah. Kwashe kayan. Ba ni da mutunci. Ba ruwana nan.
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro.
Cibiyar Kashful Alil ita ce ɗaya tilo da ake mata taken mun sha mun warke, mun sha kuma mun dace. Ina masu fama da cututtuka kamar su matsalar istimna'i, waɗanda suke biya wa kansu buƙata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Rashin kuzari ga ma'aurata, matsalar saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazakuta. Ina waɗanda lamarin rayuwarsu ko kasuwancinsu ta taɓarɓare ɓangaren iska, jinnu, sihiri ko sammu. Ina masu matsalar sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes. Matsalar rashin haihuwa, matsalar ciwon koda, matsalar ciwon hanta, matsalar hawan jini, matsalar diabetic, ciwon siga, tare da matsalar basir mai tsiro. Ina masu fama da matsalar asma ko cuta mai karya garkuwan jiki wato HIV. Ga duk mai fama da waɗannan cututtukan da muka ambata, sai ka garzayo cibiyarmu ta Kashful Alil. Duk muna ba da magani insha Allah. Za ku same mu a babban cibiyarmu da ke Maiduguri, babban layi, daidai gefen masallacin Yarobawa, saman bene. A jihar Kano kuma muna ƙarshen titin Zurar kusa da Outpost Police Station cikin tsohuwar tasha. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kwanan gidan fata, Grand Marche de Maradi, cikin tsohuwar likitan Maka. A birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, P&D Plaza. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malali Bureau cikin Ummi Plaza. Kashful Alil ta shirya tsab domin ku, to sai kun zo.
Ɗaurin goro sai ta yi maka ɗaurin goro.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ah, wakili.
Alai, barka da asuba.
Lafiya?
Ina fa lafiya. Wa'annan bayan Allah da kake gani.
‘Yan gudun hijira ne?
A gidan haya suke. Kuma Allah ya yi wa mijinta rasuwa.
Subhanallah.
Aka fatattake su a cikin gidan nan. Kuma Alhaji Audu kafinta shi yake biya musu kuɗin haya. To kuma baya nan. Ga mai gari shi ma baya nan. Na ga babu inda ya kamata na kawo su sai gurinka. A dubi girman Allah a taimaka musu.
Babu komai, insha Allah za a taimaka musu. Ka san abin da za a yi? Ɗaukar su ka kai su nan gidana na gangare.
To.
Ka je ka samu mai gadin, ka ce masa ni na turo su, ya ba su waje su zauna kafin a sama muku mafita.
Alhamdulillah. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da kuma godiya.
To, yi haƙuri kun ji? In Allah da komai zai wuce.
Amin. Ɗauki jakar, ɗauki jakar. Amma a fito lafiya.
Allah ya sa.
Kai, alhamdulillah, ka alhamdulillah. To ai an ba nan ba dama babu inda za ka je. Allah ya mai.
Usman, abin da yasa na ce ka zo Usman, ka zama jiki a gona.
Haka ne.
Kuma ka zama ɗan uwa.
Haka.
An zauna an yi zama na amana, an yi zaman arziki, ko ba komai ka zauna a shago, ka san maƙotan shago, har ana mu'amala tsakaninka da su. To wannan ma arziki ne.
Haka ne.
To Usman, akwai wata guguwa da ta taso tsakanina da Alhaji.
To Allah ya sauke.
Shine nake roƙonka Allah, ka duba Allah, ka duba ma'aikin Allah. A cikin diloli da ka ɗauka a sito Usman, da Allah yanzu a lissafinka an taɓa nawa, kuma guda nawa ne wanda suke a inda ka kai ma'ajiyar ba a taɓa ba? Amma fa ka yi haƙuri, roƙarka nake, ka yi haƙuri ka sha ruwan sanyi. Na zo ne da maslaha. Ka duba Allah Usman, ka ga gaskiya tsakaninka da Allah.
Kai da Allah saurara da Allah. Wannan wace irin magana kake min? Wannan shine maganar arziki da ka kira ni ka lallaba ni kake so dama irin wannan magana kenan? Zargi na kake? Sata ne kenan. Eh, na yi sata kenan.
Usman, ba hayaniya na kira ka kai ba, zunnurai ne. Ba ka ganin makota suna wucewa suna jin mu? Ni fa da maslaha na zo.
Shine ka kira ni kai min wayo? Ka ɗauke ni ban san abin da nake ba? Ka ɗauke ni yaro kenan. Ɗan goye ko kuma ɗan yaye ka ɗauke ni, shine ka zo ka lallaba ni za ka yi min wayo, ka yi min dabara. Wai har da wani wai inda ragowar kaya, ɓarawo kenan ka ɗauke ni. Kuna bani mamaki al'ummar mu wallahi tallahi. Shine ka ce har da cewa in zo ni kaɗai kuma kar in zo da wani? Ko ka ɗauka ɗan yaye ne ni? Ka yi tunanin a'a bulumboti ake ban in na ce in ya a gyaɗa mun kai a bani madara mu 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 na mola keta.
Usman, na bi da kai ta maslaha. Abin da ake gayan kunnen ƙashi ne kai, yau na tabbatar da na rodi ne. To tun da ka ƙi sharar masallaci za ka yi ta kasuwa. Wallahi, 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 uku kenan Usman, wallahi matsawar baka ban haɗin kai akan wannan abin da na nema ba, Usman, cikin 'yan ta'adda zan saka.
To.
Tun da yake kai mutumin banza ne.
To.
Na kira ka mi maslaha.
To.
Amma ka sa idan ka cikin na kana gaya min waɗannan maganganun ko saboda mutumin banza ne kai.
Kai har ka isa ka zo ka sani a wani layi? Iyayena da suka haife ni har na taso har na girma na kawo munzilin yanzu duk ban yi wa kaina lissafi ba, kai za ka yi min lissafi? Kai za ka tsara min rayuwa? Ban san rayuwa ba kenan, shi yasa za ka yi min dubara, kai min wayo. Alhajin nan fa ca nake ɗauko ka i ko me kake da shi? Baka da komai. American ma da ka je aka ce an tafi za ka je ka saro kaya American, mota ka je ka siya, tsohuwar mota. Za a gaya mana rayuwa.
Wallahi, wallahi, wallahi Usman, uku kenan ko?
Eh.
Matsawar baka ban haɗin kai akan abin da na nema ba.
To.
Wallahi Usman, sai na sa ka cikin 'yan ta'adda.
To.
Sai na sa ka cikin 'yan ta'adda.
To dan iya.
Ana ce mun kunnen ƙashi ne da kai. To za ka haɗu da mai kunnen rodi.
To mai naman ƙeya.
Ka haɗu da mai kunnen rodi Usman.
Duniya za ta yi maka ɗauri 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 ɗaurin goro. Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci.
Salamu alaikum. Malam Usman.
A Asma'u. Ina gajiya?
An wuni lafiya. Ya ibada?
To alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Sai ga
Yanayi dai gashi abubuwa suna ta tafiya.
Wallahi.
To Allah ya tseratar da mu.
Amin.
Allah ya sa muna cikin yantattun bayi salihai. Allah ka sa muna ciki.
Amin.
To kin san abubuwan ne loda kawai muke.
Wallahi.
Sai da istighfari.
To lokaci dai yayi.
To yaya?
Wallahi lafiya ƙalau.
Amma dai ba wani damuwa.
A'a, babu wani abu.
Babanku yana nan?
Yana nan.
Kin san tun ranar da na zo na same shi a nan a zaune, na gaishe shi, na ce gurinki na zo, ite mun gargaɗi ene mun faɗa, tun daga nan nake.
Taɓe. Ai ka san abubuwan da suke faruwa ɗin nan ne shine za a yi tunanin kaman ba da gaske kake ba.
To ai komai na Allah ne, duk abin da kika gani daga Allah ne. Wa man qadara Allah haqqa qadarihi. Eh, komai hukuncin Allah ne. Duk abin da kika ga ba a yi shi ba, Allah ne bai rubuta za a yi ba. In ko ya rubutu, wallahi sai an aikata shi ko me. Eh.
To ya kaga kowa na mashi, kowa ƙawaye na an kakkawo musu abubuwa da wane ne, kuma ni ma har na ji daɗi da na ji an ce za ka zo. To kuma sai na ga ka zo tsura.
To da ya za ki ganni?
Ramadan basket kuma na ga
Me?
Ka zo tsura.
Me Ramadan basket?
Haka.
Basket. Basket ai wani abu ne haka ko bokiti. Ramadan bokit, a'a.
A'a.
Ni dai na san Ramadan Karim.
Amma ban san wani Ramadan basket ba. Wallahi ku dai matsalar ku dai mata a duniya. Wallahi bari zan yi wa mata adalci yau. Yau zan wa mata adalci. Dan ba zan yi wa mata kuɗin goro su duka ba. Wasu matan abin da ya sa mazaje suke guduwa suke barin su, wallahi nauye-nauyen ku ne yasa maza suke kecewa. Da an yi maganar aure abu rimi-rimi in ya zo, tsaraba-tsaraban ku in yayi yawa, kawai sai dai ki ga mutum ya felle ya gudu. Haka ne mana. To duk wasu abubuwa ku kuke saka mutane suke shiga wani hali. Yanzu me wani Ramadan basket? Ana zaune kalau. Mu dai mun san Ramadan Karim. Yanzu mutum yana ta kayan sallah, yana ta ɗan abin da zai yi na rayuwa, ku zo ku laƙa masa Ramadan basket. Shi kansa wannan kwandon nawa za a siyo? Kayan da za a loda nawa za a siya? Wannan kyale-kyalen nawa za a zuba? Kuna da matsala.
A'a, wannan abun fa abu ne na season kawai, shi yasa kaga aka alakanta shi da Ramadan basket. Ba wani abu bane ba, faɗan ihsani ne da zaka har hada a ciki, a ɗan yi packaging ɗin shi, a yi wrapping ɗin shi baki ɗaya, sai a ɗan kawo mutum zai ji daɗi.
Kuna son fakijin. Ba wanda ya kai ɗan talaka son fakijin.
Wallahi to.
Billahi lazi duk a ƙasan nan ba wanda ya kai ɗan talaka son fakijin. Baka ajiye ba, ba ajiye ma ba, kawai sai ya ga mutum da ya samu yar 200,000 ko 300,000 sai a rataye jaka, sai a fara haka. Kwambo wai fakijin. Ka ci gidanku. Can kuma na ga yayanki a Zurat. Abin ya bani mamaki. Zurat can na gan shi kan kwana zuwansa 8. Hassan Lau yake bayarwa wa in an ga Abdul a gaya mai. Na ce wannan wace irin rayuwa ce? Wannan wace irin jaraba da gwalo ce? Kin ga tun yana ɗaga wayarsa ya nema salam yana amin. To ya ma daina, ya yi bulokin ɗinsa. To ai abin yayi yawa. Yana nan fa sai ya tafi can, sai ya je ya karɓa a can, sai ya tafi can. Na ce muna nan.
To an dame shi.
An matsa mar. Zirwa jahaini ne. In ya tafi 13 uku ne ko sha nawa ne ko tara tara ce ko nawa ne haka, abin da ya nasa can haka. Inda abu dai haka dai sai an yi kyas, sai an yaɗa yan sha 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 uku sha nawa ne da Allah kai ku tuna min yan sha haka ne ko yan sha huci yawa sha huci sannan a baka.
Duniya za ta yi maka ɗauri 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 Ɗaurin goro.
Gashi. Wannan ai na san za ki ɗan iya maleji, ki ɗan shiga kwari, ki ɗan yi yasa. Ke kaɗai nake ba kuɗi, kuma na san me yasa nake baki abina. Me ɗaki shi ya san inda yake masa me zuba. To shine ai. Ki ja wannan kawai.
To amma dai gaskiya yayi kaɗan wallahi, kaɗan ce wani abu mana. Ka
Ki bari, ku ba ku da godiyar Ubangiji wallahi. Shi yasa wallahi sai ku saka wani ma ije isata. Duk wata rigima da kaga maza suna shiga a duniya, wallahi ummul aba'isin mata ne suke sa su a ciki. Saboda mai renuwa. Shi kuma namiji yana so sai ya burge mace. Garin burge wannan ne yawanci duk mutane suke fadawa mummunan hali. Sai dai ka ji mutum an ce ai ya koma dan rafin, dan kidi rafin. Kidi rafin.
A'a.
Ai haka ne mana.
To in dai bai isa ba dai sai in ma bayani tunda akwai.
Kakki damu.
Akwai sa ai.
Duk ku kuke jefa mutane a masifa mata. Duk wata masifa mata su suke jefa mutum a ciki.
Baba yana ji.
Au yana nan?
Yana nan mana.
Ke ma ba in bana bakin zai bakki ki zo?
Eh, kuma
Shi ma baban naku ba dan sarin zuciya ba.
Kayya.
Wallahi baban ku dan san zuciya.
Na shiga uku ni wallahi ban da baban mu.
Na rantse baban ku dan san zuciya ne, na rantse.
Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi, kai ne mai kunnen ƙashi, shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen Kashi, me kunnen kashi, me kunnen kashi. Bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale dattijansa ba, bai ƙyale yan uwansa ba, bai ƙyale sirrikansa ba, bai ƙyale abokansa ba, bai ƙyale kakanninsa ba, bai ƙyale